Masu sauraron shirin Kukan Kurciya na nan Jakadiya Rediyo, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda aka sani dai, shirin Kukan Kurciya jawabi ne kan habarto muku lamuran siyasa na nan ƙasa Najeriya. A yau ma ni naku Awwal Bubo nake lale marhaban da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. A kuma yi sauraro lafiya. A yau shirin ya karɓi bakuncin Alhaji Suleiman MD, sarkin yaƙin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar nan ta PDP mai alamar lema, inda ya ziyarci shirin Kukan Kurciya yake bayyana ra'ayinsa akan abun da ya shafi ubangidan nasa Wazirin Adamawa. Suleiman MD cewa yayi jam'iyya mai mulki bata tabuka wata aba ta a zo a gani ba, sai kuwa ya zarce da yabon gwanin nasa, wato Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Ga Alhaji Suleiman MD.
Sunana Alhaji Suleiman MD, sarkin yaƙin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Da farko muna gode Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, yadda Allah ya sa a 2023 ɗina Allah ya sa muna cikin ƙoshin lafiya da rayuwarmu, muna da ɗagawa Allah godiya. A siyasance idan muka duba za mu ƙara godiya Allah a kan a siyasa yadda ya kasance karɓuwan Atiku Abubakar Wazirin Adamawa take tafiya a yanzu. Kuma karɓuwansa za ka duba abin da ya shafi jihohi daban-daban, local government daban-daban, ward daban-daban, unit daban-daban, za a ka tabbatar lallai tafiya nan na Atiku Abubakar tafiya ne ingantatta, kuma tafiya ne wanda jama'a suka yadda da abin gaskiya ne, kuma suka amince Atiku Abubakar shine jagoran da zai iya taimakon al'umma. Saboda a baya abubuwa daban-daban ya faru wanda ya iya kasancewa wasu a lokacin nan suka yi tunanin wata jam'iyya kamar jam'iyyar APC za ta iya taimakon su, ko jam'iyyar APC za ta iya kawo musu ci gaba, ko jam'iyyar APC za ta riƙe masa amana, ko jam'iyyar APC za ta iya kawo musu tsaro da suke buƙata, ko tattalin arziki, ko kiwon lafiya. To amma a cikin hukuncin Ubangiji sai gashi kafin wani lokaci ya yi a cikin shekara 8 sai gashi an ga gazawar jam'iyyar, an ga gazawar shugabannin jam'iyyar, an ga gazawar inda suke da mulki a cikin jam'iyyar, an ga kuma gazawa, an ga kuma rashin gaskiyar shugabannin da suke jagoranci a ƙarƙashin jam'iyyar.
Alhaji Suleiman MD, kana maganar rashin gazawa ko kuma kamar shugabanni kuma 'yan jam'iyyar ko shugabanci da sauransu. Gashi ana samun ci gaba, sauye-sauye da yawa, misali tona mai a arewa da sauransu, da wasu bunƙasa wasu ayyuka, hanyoyi ana yi musamman arewacin Najeriya da ta ina suka gaza?
Ina ne hanyoyin da ake a arewa?
An haɗa tsakanin Kano to Maiduguri.
Wannan waye bayar? Tun lokacin 'Yar'Adua aka ba da wannan aikin. Ya kamata a ce da kai aikin ma ya kamata ce shugaban ƙasa ɗan arewa ne, wanda ya kamata a ce aikin zai kai shekara 1 ba haɗa ba. Yanzu ana neman shekara 7, 8 a kai ba haɗa ba, har ka ce an haɗa?
An haɗa aikin kuma lokacin da Malam Umaru Marigayi da ya bayar, ai gwamnatin ku ne Jonathan ya zo ya karɓi shugabanci bayan riƙon ƙwarya da har ya yi nashi zaɓen har ya gama ba gama haɗin ba sai zuwan shugaba Buhari.
To da zuwan shekara nawa Jonathan ya? Shekara 6 Jonathan ya. Sannan kuma kana hada da APC da ta shekara 8. Abinda muke bambancewa ba, Jonathan muna ɗaukan sa dan kudu ne, ko da dan jam'iyyar PDP ne. Buhari kuma muna ɗaukan sa dan arewa ne, shi kuma ko da a ci da kai dan arewa nan, ko da a ci da kai dan wannan jam'iyya ne, amma dan arewa ne. Muna fin kyautata zato a matsayinsa na dan arewa shi zai fi kowa taimakawa arewa. Muna kyautata zato a matsayinsa na dan arewa shi zai fi ba arewa tsaro. Muna kyautata zato shi zai fi ba arewa kiwon lafiya. Muna kyautata zato shi zai ba arewa ilimi. Muna kyautata zato shi zai fi bunƙasa arewa akan maganar tattalin arziki. Amma in ka duba ba daga zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ai arewa ne ta durƙushe yayi. Mu da ma a ce ma lokacin ma shi ba ɗan arewa ne da fi mana sauƙi.
Ta yaya ta durƙushe?
To ka ɗauka tsaro. Tsaron nan lokacin da ya kasance shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi Najeriya, tsaron nan kawai duka ana magana ne tsakanin Adamawa, Yobe, Maiduguri, jihohi guda uku. Yanzu kuma ana magana akan cewa jihohi sama da guda 5 dai a taƙaice babu tsaron kwata-kwata ma tukunna.
Yanzu bari na baka misali. Yanzu kai ka ce da mutanen Katsina, ka fito ka ce Katsina akwai tsaro? Ko kuma za ka iya fitowa ka gaya mutanen Zamfara akwai tsaro? Ko kuma za ka gaya mutanen Sokoto ka ce da su akwai tsaro? Ina zuwa mana, ina zuwa.
Kar ka manta Katsina mahaifarsa ce.
Ko kuma za ka iya zuwa ka ce da mutanen Kaduna ka ce kun samu kyakkyawan tsaro? Ko kuma za ka iya tsallakawa Neja ka ce kai alhamdulillah tsaro ya wadata. Saboda abin da ya sa na buga maka misali, saboda shi dan arewan ne. Kai ko bari na gaya maka, ko da a ce da kai shugaban kasa aka baka na kwana 2, bai kamata a ce jihar ka, a ce mutanen jihar ka, mutanen ƙauyukan ka suna gudu, kullum gudu suke yi. Noma ya gagare su, kiwo ya gagare su, da suke harkan business kasuwanci ya gagare su, wanda ya kasance maganan ilimi ya gagare su. Sannan kana bugun ƙirji ka ce kai dan arewa ne, dan arewa a ina? Ai da wani dan arewa gara dan kudu.
To ai ba a taɓa shugabanci ko shugaban ƙasa da ya fidda kuɗi ɓangaren tsaro a Najeriya yadda labari ya taho kamar shugaba Buhari ba.
Fidda kuɗi ba shi ba ne aka ce da kai, aiwatar da abin shine magana. Wato oke ya zama saniya kenan, ya yi rumfa wanda suke tatsan nonon daban ne.
Bi ma'ana ya fidda kuɗi wajen sayan makamai da kuma taimakawa shugabannin da abun ya shafa a kansu da su gabatar da ayyukansu.
To ba a gani ba a arewacin Najeriya dai, ba a gani ba. Tunda har ko a yau in ka je mutanen da suke Katsina, akwai local government ɗin da ba sa bacci. Akwai kuma lokacin da ya kasance mutanen da suke local government ɗin, wani in ka ce ku je wani ƙauyen ko nawa zaka bashi ba zai je ba. Shi da ƙauyen sa ya bar ƙauyukan saboda maganar rashin tsaro. Sannan kuma in ka tafi Zamfara haka kazalika, ka je Kaduna ma haka kazalika, ka tafi Neja ma haka kazalika. Kafin da ko yankin Sokoto ma akwai wannan abubuwan. To me za ka yi magana a ciki? Me arewacin sa a ciki? Arewacin da ake magana ba wanda zai taimaki al'umma shine. Kullum na magana, kuma abin da nake faɗa gaskiya ne. Abin da isa kake ganin nake magana Atiku Abubakar kenan. Atiku Abubakar ba zai yarda da irin wannan ko wannan san zuciya ko ka kira shi rashin sanin ma me ya kamata ka yi a matsauninka na shugaban ƙasa. Dole ne ya kasance ka fito da abubuwan da ya kasance mutane za su amfana ko kuma mutane za su bar shaida a cikinsa. Mu yanzu in ka zo ka ce da mu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yanzu a nan Adamawa, menene ci gaban da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo wanda ya kasance za ka cuce ka yi more shugaban ƙasa ka zaɓe shi ɗan arewa ne? Menene ya kawo?
Gashi asibitocin kudu an mai da su na ƙwararru da jami'ar Modibbo Adama ta zama an ƙara bunƙasa ta da kuma teaching hospital na nan, ga kuma Federal Medical Center an kai ƙananan hukumomi guda biyu, an yi hanya daga abun da ya shafi Mayo Belwa har zuwa Tungo da sauransu.
Ba jimana
Ai wannan ai duk wani abu ne na gwamnati tarayya.
jimana me a ciki? A shugaban ƙasa fa ka ce da kai fa. Bari na gaya maka, wannan gine-ginen ba shine talaka yake nema ba. Idan zaka kawo mai babban asibiti, baka aje ko da allura wannan nan talaka ne in ya zo dan Allah taimake shi ba. Gara ka kawo mai ƙaramin asibiti wanda zaka kawo allura da sirinci a ciki, idan ya zo a kasance ka bashi paracetamol an zo na gaggawa ya fi mai. Saboda haka ba taimakon talaka ba ne. Taimakon talaka ya kasance ba shugaban kasa yanzu ya kasance da kake magana asibitocin nan, a ce da kai daga kan a ce da kai yaro dan shekara 5 zuwa 8 da tsoho wanda ya kai daga shekara 60 zuwa 80, a ce in an kai shi asibiti a ce kyauta ne, sai mu ce dan arewa ne, mun gode mai. Sannan kuma ka dawo ɓangaren ilimi, ya ce bai da hannu a wajen maganar kulle mana a university da aka yi. Amma a kama university namu, matasanmu suna ƙoƙarin abin da za su sami ilimi, ɗaliban ilimi, ka hana su ga garkami akan kuɗin da bai taka kara kara ba gwamnati.
Wannan kayan gwamnatocin kuma a baya sun yi haka.
Wata 8 ɗin?
Kowace gwamnati an taɓa sai an yi yajin aiki kusan na watanni a gwamnati.
To shi kenan, tunda ya wata 8, ga mun gwamnatin da ta wata 5 an kulle jami'o'i.
Akwai su a baya sun faru tun zamanin gwamnatin soja.
Ya kake ma ana maganar farar hula, ana maganar demokradiya wanda kai ka dangwala mai ƙuri'a, kai kana maganar gwamnatin soja. Gwamnatin soja ai ba wai suna amfani kawai da doka ne su ai. Ba suna yi abin da wai kai wai abin da talaka yake so ko kuma shine zai abin ba, a wanda tsarin su kawai ya kawo musu shi suke yi. Mu muna maganar wanda ya kasance muka zaba, ko muna maganar dan arewa muke magana ai. Ka fahimta ko? Sannan idan ka kawo maganan titi, a an yi shi kamar Balo zuwa Jada, haka ne. Har ma aka tafi Tango an yi riga an yi shi, amma ya ishe ka misali. Na ɗauka za ka yi min misali ne ka ce ga titi na ana gina shi wanda ya tashi daga Numan ya tafi Gombe har an gama shi, ko za ka gaya min ka ce ni ga titin da ake ginawa daga Numan zuwa Jalingo an gama. Na ɗauka ka za ka gaya min. Na ɗauka irin wannan kwatancin za ka yi min ni.
Saratansa ɗaya.
Da bambanci. Akwai fa titin da ya kasance federal government ne ta bar fa. Yanzu ka tafi daga Numan wanda ake su zuwa Jalingo nan, a drum ake dafa kwalta fa, drum ake dafa kwalta. Masu aikin kuma za ka same su da cebur da diga. Kuma federal government wani lalacewa ne haka. Ok, mu mun zama mun yan arewa, yana amfani da damar mu shi dan arewa ne, amma bai taimaki arewa ba.
Ko bai kawo mana ci gaba a arewa ba.
To yanzu shi gonin naka fa, wani me kake gani kake ta nuna ce kana ta yabon shi Wazirin Adamawa Atiku Abubakar? Gonin naka ba mamaki shi ma watakila kan waja ce.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Ai bari na gaya maka, Atiku Abubakar ba halin su ɗaya ma da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Atiku Abubakar idan ya ce da kai ya baka ka kafa wannan kujera a nan, to zai zagayo ya duba ya gani ka kafa kujeran ko baka kafa kujeran ba. In baka fa bai tambaye ka me dalili. Dan dalili ɗan kasuwa ne. Ka san ɗan kasuwa ba zai taɓa yadda business na sai lalace ba. Idan ya zo ya buɗe wannan shago ne nan ya kawo kayansa, zai ringa bibiya yana ganin kasuwancin da ake ci gaba ake ko kuma ci baya ake, ba zai daɗin wani asara ba. To Atiku Abubakar ɗan kasuwa ne. Sannan kuma Atiku Abubakar ma'aikaci ne, ya yi aikin custom, ya san menene doka ta kamata, ya san abin da zai yi taimaki al'umma, ya san kuma abin da tsarin constitution na ƙasa ya bayar. Saboda haka muna kyakkyawan zato idan Allah ya ba Atiku Abubakar, duka ma'aikacin da ya san ma'aikaci ne na tsaro, wallahi sai ya ce an makara da ba Atiku Abubakar bai zo shugaban ƙasa da wuri ba. Sannan kuma ɗan kasuwan da ya zama ɗan kasuwa ne sai ya ce an makara yadda Atiku Abubakar bai zo da wuri ba. Saboda dole ne zai inganta tattalin arzikinmu. Bayan da za ka haɗa da mutum da kawai yana jiran fansho ne. Ba wai na raina 'yan fansho ba ne, a'a, shi a aƙidansa bai taɓa kasa ko da omo ba.
Suleiman MD, kusan kalaman da kai ya nuna kamar taken 'yan siyasa ne, duk wanda ya taho zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, sai an ba shi dama kuma sai a ga akasin haka.
To mu wannan Allah muke jira ya bamu daman yin magani. Idan Allah ya bamu daman, wallahi za mu dama, kuma ba za mu taɓa wasa da daman mu ba.
Akwai kamar a baya ana ta cece kuce tsakanin Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da kuma Peter Obi da sauransu, wanda ake ganin zai iya kawo masa tsaiko a zaɓuka masu zuwa wajen rage masa ƙuri'u da sauransu. Ya wannan yake a?
A'a, ba daidai ba ne. Na farko, mai hankali mai tunani ya riga ya san jam'iyya biyu ne wanda za su kafa gwamnati a shugaban ƙasa. In ka ce APC ta yaudare ka, APC ta zalunce ka, APC bata taimake ka ba, APC bata kawo maka ci gaba ba, to mafita da za ka yi kawai ka zaɓi jam'iyyar PDP. In ka ce kuma PDP baka gamsu da ita ba, akwai abubuwan da ta maka kurakuran da baka gamsu da ita ba, mafita ka zaɓi jam'iyyar APC a shugaban ƙasa. Amma in ka je ka ɗauki hannunka wai ka dangwala a Labour Party, wai Peter Obi zai ci shugaban ƙasa, ka bata kanka lokaci. Gara ka ɗauki ƙuri'anka ka zunduma ta cikin Benue, ya fi sauƙi. Haka kuma idan kai ikirari ka ce wai jam'iyyar ANPP na Kwankwaso za ta gama, za ta kafa gwamnati a shugaban ƙasa, ka zaɓe ta, ka bata kanka lokaci. Gara ran zaɓen ka yi ne kana bacci, a fi maka sauƙi.
To ba ka gani wasu za su yi amfani da dama da cikin gida da suke kuke da shi da matsaloli na cikin gida da ba ku shirya ba tsakaninku da Wike da sauransu har yanzu?
Wike dan wannan jam'iyyar ne PDP ne. Ko Wike ya shirya da Atiku, ko Wike ce baya kaunan Atiku, ko Wike ce ba zai zaɓi Atiku Abubakar ba, ba zai hana mutanen Rivers PDP ta ci Rivers ba.
Ga Samuel Ortom.
Ba zai hana Benue PDP ta ci Benue ba. Ka je ka tambayi Samuel Ortom, ya isa ya sa mutanen Benue su zaɓi APC ne? Ya isa? Wallahi bai isa ba. Wani fa ba primaries fa ake ba fa, general election ne fa. Primaries shine gwamna yana da dama, delegate suna hannunsa, aljihunsa, ya ce ga ɗan takararsa wani za ku zaba. Amma general election ya isa a unguwansa ma, sai a ƙofar gidansa ma in ana akwatin yake sai a kare shi.
Alhaji Suleiman MD kenan, sarkin yaƙin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a Najeriya. To mai sauraro, gani lokaci ya karato, duka duka anan za mu dasa shirin aya. A madadin shi bakon namu, sai yan uwa abokan aiki da suka taya ni haɗa kan shirin, ni Awwal Bubbo da na shirya na gabatar nake cewa ku kasance da mu mako mai zuwa, za ku ji ci gaban wannan tattaunawa da muka fara da Alhaji Suleiman MD, sarkin yaƙin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar.